Da farko ina son fara da godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta sallah. Muna addu'a Allah ya sa a yi bukunkunan sallah lafiya, kuma Allah ya nuna mana wasu sallolin masu yawa cikin lafiya, kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Ina son ɗauki wannan dama in gode wa al'ummar Najeriya, musamman mutanen jihar Kano, wanda tun da muka fara wannan harkoki na siyasa sama da shekara 30 kenan suke tsaye a kan tsarinmu ba dare ba rana. Ina so in tabbatar wa al'umma masoya cewar mu ma muna nan a tsaye, za mu ci gaba da yin dukkanin abubuwan da ya kamata domin mu inganta rayuwar al'umma, musamman talakawa da duka mabukata wanda suke wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. Ina so